Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hikaya ta a yau. Kuka nake yi a cikin wannan duniya na ɓullo, babu komi a cikinta ana ta aƙilo. 'Yan kasuwa, manoma ga kuma 'yan ƙwallo. Kowa na kalla a yau yana ta aƙilo. Babba ne kai ko yaro ne kai, sai na ga a wannan duniya dai ka ɓullo. Rayuwar mata kuwa sai abin da muka gani. Wannan duniya ninkaya kawai muke cikinta, sai mai rabo shine zai haye ta. Duk abin da raina ya ƙawata zuciyata takan anshe shi, wani kuwa shi nashi kamar labari ne. Idan jikinka ya kasa, ba yadda za a yi jinin jikinka ya ba tsokar jikinka iyawa. A lokacin da zuciyarka kuma ta karaya, jikinka gaba ɗaya zai ɗauki nauyin cewar ba za ka iya aikin da zuciyarka ta baka ba. Haka mutane suke ta rayuwa cikin ƙarfin hali da kuma hikinkimu da kuma dabaru. Lokaci ya zo, gajiyawa ba sai ga babba ba, yara ma sukan gajiya, musamman wanda nauyin gida suka hau akan wuyansu. Tabbas mutane suna cikin wani hali, wa za mu kama kuma wa za mu riƙe? Wannan hikimar ce ta sake mu, ko mu ce muka sake ta ta tsere mana. Duk abin da na raina a raina, wani sai in ga yana ta kusanta. Muna son rayuwarmu, ba ma tunanin mutuwarmu. Da ka ji mugun alkaba'i sai dai kawunanmu. Kullum muna son wani abu ya sami waninmu. Duk wani mugun alkaba'i sai dai mu ta yi wa kanmu. Ba ma amfani da iliminmu saboda son kanmu. Ba ma godiya ga abin hannunmu saboda son rayukanmu. Rashin tawakkalinmu shi ke taɓa mana tunaninmu. Ba ma son neman ilimi kamar yadda muke neman kuɗaɗenmu. Ya kamata mu riƙa tunanawa da kanmu. Ba mutuwa muke nema ba, kullum mutuwa ce take neman mu. Abin takaicinmu, yawan zinace-zinacenmu, yawan hasadarmu, ga kuma son kawunanmu. Muna yawan ƙarya wa kanmu, ga rashin amanarmu. Yawancinmu muna son nuna abin hannun wasunmu, manyanmu ke nuna mana son kawunanmu. Ƙarshen takaicinmu shine asararmu. Ya Allah, ka tsare mu daga son kawunanmu, ka kuma saka mana son 'yan uwanmu. Hikaya ta a yau. Ku danna mun subscribing da alama ƙararrawa ta sanarwa a duk lokacin da na saki muku sababbin hikayoyina. Na gode.